Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Jalila, babi na huɗu. Idan aka tambayi Hadiya sai dai ta ce tana gida, amsar kenan. Daddy da Momi sun yi shawara akan zuwa duba ta. Idan Momi ta je da safe, sai Daddyn ya je da yamma. Maryam da ke zaune a gidansu kuma ya dinga kai mata lunch da dinner. Ita kuma Momi ta dinga kai mata breakfast. Washe gari da safe, kafin Abdul ya tafi wurin aiki, sai da ya kira Jalila, sannan daga baya ya kira Rahima suka ɗan taɓa hira. Ya shaida wa Jalila zuwan shi anjima da yamma in Allah ya yarda. Ba wanda ya isa ya kira Jalila ta yi picking sai Abdul. 'Cause iyayenta ma ba kiranta suke yi ba. Bayan call ɗin Abdul ba ta amsa na kowa. Ta ji sauƙi sosai, ji take kamar likita na shigowa ya ce yau za a yi discharging ɗinta. Ba inda yake mata ciwo yanzu. Momi, Yasin, Abdul da Hadiyya suka je asibitin da safe duba Jalila ranar Asabar. Bayan gaisuwa da ya jiki, Momin bata sake tanka mata ba. Hadiyya kuwa kamar ba wacce suke hira suna dariya ba, bayan sanda bata ce mata komai ba. Abdul ne kaɗai yake ta ɗan surutun shi tana taya shi, da yake shi ne last born. Ta side ɗin Khalifa kuwa, mahaifin shi ya sa shi gaba zai aura masa Jamila, wacce a da ya nuna ya aminta da aurenta, a yanzu kuma yana nema ya bijire ma hakan. Wata soyayyar Jalila ce take ruruwa a cikin zuciyar shi, take cin shi ba sassauci. Ya rasa da wasu idanu zai kalli Jalila, da wani murya zai kira ta yi magana da ita. Bai mata adalci ba kuma bai sake kiranta ba. Ya kamata ya kira ta ko don ya yi apologizing, ya san ya yi mata laifi, amma baya tunanin zai iya magana da ita. Kunyar abin da ya yi mata yake ji. Hakan ya sa ya je ya samu wata antinsa, ƙanwar mahaifinsa, ya girme ta da shekara 4. She is 26 years kenan. Ya shaƙu da ita sosai, in dai sirrin shi kake waɗa to ka je wurin Suhaira. Khalifa ya yarda da ita sosai, ya kuma amince da ita, ya yi mata bayani one after the other, cewa shi fa Jalila yake so, ita yake so ya aura. Kuma ko da zai auri Jamila to sai ya fara auren Jalila. Ya ba ta labarin duk abin da ya faru ba tare da ya ɓoye mata ba abu ɗaya ba. Ta nuna damuwarta da kulawarta a gare shi. Ta tambaye shi, "Yanzu me kake so a yi? So kake yi a ce ma Yaya Bashir ka fasa auren Jalila? Kar ka sa kanka a tashin hankali, ka san halin daddyn ku farin sani." Ya ce, "Na sani Suhaira, yanzu dai zan baki lambar ta. Dan Allah ya kira ta ki san abin da za a yi. I can hardly do without her." Ta ce masa to, ya bata lambar, za ta kira ta. Ya faɗa mata lambar ta rubuta, da yake ya haddace. Khalifa ya yi hailing ɗinta saboda yana so ta yi mishi abin da yake so, sannan ya yi mata godiya ya ware. Da misalin ƙarfe 3 na rana Suhaira ta yi deciding ta kira Jalila. Duk ta gagara ta ji muryar wannan Jalilan da Khalifa yake nema ya tayar da hankalin shi a kanta. Sai da ta yi mata 5 miss call bata ɗauka ba. Da yake ta daina amsa call ɗin kowa in ba na Abdul ba, bare kuma ta ga sabon namba. Ganin bata ɗauka ba ya sa Suhaira ta yi mata text da "Mara mutunci, ai dole ki ɗauka." Yana shiga Jalila ta ɗaga wayar ta karanta. Duk a tunaninta Ni'ima ce saboda ta yi ta kiranta bata yi picking ba. Maybe shi yasa ta sake namba, sai ta yi mata da reply. "To banza, za ki fara ko? In kin ga dama call me, ni ma idan na ga dama na yi picking." Suhaira bata yi wata wata ba ta danna lambar Jalila kira. Ita kuma da yake jira take yi kiran ya shigo, ta kai hannu ta yi answering. "Yar duniya, ya kike?" Sai ta ji wata murya ta daban. "Da wannan shegen rashin ladabin naki ne ya makale miki dama. Banda zagi ba abin da kika iya, mara kunyar yarinya." Jikinta ya sanyi ta ce, "Baiwar Allah, ko dai kin samu wrong number ne?" Cikin faɗa-faɗa ta ce, "Ba ke ce Jalila ba?" Ta ce, "Eh, ni ce, lafiya malama?" Ta ce, "Baki nemi lafiya ba tun da kika hana Khalifa ya yi wa mahaifin shi biyayya ya auri yarinyar da ya zaɓa mishi. Kin hure masa kunne ko? Ke wato yar duniya, to bari ki je. Idan kika kuskura kika auri Khalifa, kin dinga ido huɗu da tashin hankali iri-iri har ki gaji ki bar gidansa. Kin rasa mashinshini shine kika manne mishi, ƙazamiya kawai. Irin tsiya da talauci. Kaf danginmu ba wanda yake son ki. Daidai da saƙon ɗaya, sai shi ɗaya ya nace miki kamar wani maye. Wato kun ga arziki da ke da uwarki shi yasa kuka je kuka neme shi. To ta Allah ba taku ba, irin asiri da mungun abu." Jalila ta jira ta ta gama amayar da abin da ke bakinta, bata ce ko uffan ba, ta yi hanging. Abin ya yi masa Haira ciwo, wato ta mayar da ita mahaukaciya kenan. Irin ma bata da time ɗinta. Jalila abin bai wani bata haushi ba saboda ta san daga ji Suhaira bata da cikakken tarbiyya, duk da tana gaba da ita bai kamata ta kira ta ta zage ta irin haka ba. Ta ajiye wayar a gefe ta kwanta. Ƙarfe 5:30 na yi sai ga sallamar Abdul ya zo gaishe ta. Cikin far'a ta tashi zaune, Abdul ya samu wuri ya zauna suka gaisa. Bayan sun ɗan yi wasu hirarraki, Jalila ta faɗa wa Abdul kiranta da ‘yar uwar Khalifa ta yi. Duk yanda suka yi sai da ta faɗa mishi, ya ce hakan ya fi kyau da bata amsa mata ba. Bayan sun gama magana sai ga call ɗin Rahima ya shigo wayar Abdul.
Ya jira call ɗin ya gama ringing sannan ya kira ta daga baya. Jalila sai kallon shi take, irin salon da yake amfani da su wajen yin magana da Rahima. Sun fi minti 15 suna hira sannan suka yi sallama. Ya ce mata idan ya koma gida zai kira ta, yanzu yana asibiti ne. Ta ce a gaishe da mai jiki. Ya faɗa wa Jalila, ta ce tana amsawa. Abdul ya yanke. Ya ce ma Jalila shi zai wuce. Sai kuma sun yi waya. Ta yi mishi godiya suka yi sallama. Yana zuwa daidai bakin ƙofar suka yi crossing da babanta da Marayyan za su shiga. Abdul ya matsa gefe ya ba su hanya. Bayan sun shiga ya gaishe da baban Jalila, bai san mahaifinta ba ne. Shi dai kawai girmamawa ya ga na gaba da shi. Daddy ya yi mamakin ganin Abdu a asibitin. Wai me hakan yake nufi? Bacci kaɗai ke raba su? Anya ma tana zuwa makarantar idan aka tura ta? To fa yau za a yi ta ta ƙare. Ranar kowa ƙarfin jiki bai iya ce ma Jalila ba saboda takaici. A daddafe suka haɗa minti 10 suka fita. Bayan sun shiga mota sun ɗauki hanyar gida, Daddy ya ce wa Marayyan, "Ka san wannan mutumin kuwa?" Ya ce, "Wane, Daddy?" Ya ce, "Air Force ɗin nan da muka gani cikin asibiti." Ya ce, "Eh, amma ban taɓa magana da shi ba, ina dai ganin shi." Ya ce, "Ka san gidansu?" Ya ce, "Eh, Daddy." "Lafiya?" Ya ce, "Saƙo zan baka kuma saura in ji a gari ana yama ɗiɗi." Ya ce, "In Allah ya yarda, Daddy, hakan ba zai faru ba." Ya ce, "To idan mun koma gida ka je ka same shi ka ce mahaifin Jalila ne ya aiko ka. Ya ce idan ya ga dama ya gama lalata mishi yarinya to ya turo a yi masa aure. Idan ba haka ba na sake ganin shi tare da ita, wallahi sai na yi mummunan ɓata mishi rai. Haka za ka faɗa mishi, ban ce ka ƙara ba kuma ban ce ka rage ba. Ko uwar gida ban ce ka faɗa mata ba." Ya ce, "To, Daddy." Muna komawa gida? Ya ce, "Eh, a hanya ma zan sauke ka. Ka je ka faɗa mishi saƙo na." Ya ce, "Ok." Suna zuwa layin gidansu Daddy ya sauke Marayyan, shi kuma ya wuce gida. Gidansu Abdul a can ƙasan layinsu yake. Marayyan yana tafe yana tunanin ta yaya zai iya faɗa wa Abdul saƙon Daddy. Amma ai da kunya, but ya zamar mishi dole ya isar kamar yadda Daddy ya umarce shi. Kuma abin ya isar ne ai, 'cause yana neman ya ɓata mishi cousin. Bayan ya isa bakin gate ɗin gidan ya tsaya ya ta knocking, sannan mai gadin gidan ya fito. Bayan sun gaisa Murayyan ya ce mishi yana neman wani Air Force ne. Mai gadin ya buƙaci da Murayyan ɗin ya shiga, amma ya ce a'a, ya dai faɗa wa mutumin yana son magana da shi a waje. Ya shiga cikin wurin Abdul suka fito tare. Gefe suka koma, Murayyan ya gaishe shi sannan ya ce, "Kai ne Abdul, right?" Ya ce, "Eh, Allah dai ya sa lafiya." Ya ce, "Daman baban Jalila ne ya aiko ni, ya ce a faɗa maka idan ka ga dama ka gama lalata mishi yarinya to ka turo magabatanka. Idan kuma ba haka bai sake ganin ka tare da ita to sai ya yi mummunar ɓata maka rai." Gaban Abdulhakam ya buga da ƙarfi, hankalin shi ya tashi. Ce ma Murayyan kawai ya okay, ya wuce cikin gida ya bar shi a tsaye a waje. Shi ma yana wucewa ya wuce gida don isar da saƙo. Abdul ya koma ɗaki ya kasa zaune ya kasa tsaye. Idan na gama lalata mishi yarinya, abin da ya dinga nanata kenan a fili. Abin ya yi mummunan ɓata mishi rai, wannan maganar kaɗai ta gama ɓata mishi, ina ga kuma sun yi arba da mahaifinta. A mutuncin ba dole ba ne, ba ita kaɗai ba ce yarinya mai fara'a da kirki ba. Abdul ya yi deciding ba abin da zai sake haɗa shi da Jalila ko a ina suka haɗu, ko da ko a birnin Sin ne. Da dare wuraren ƙarfe 9:20 Jalila tana ta expecting kiran Abdul amma bata gani ba. Maybe ya gaji ne ko yana aiki ko kuma yana can yana hira da Rahiman shi. Ta ɗauki wayar ta yi kiran namba ɗin shi, kiran farko bai ɗaga ba. Bayan 6 minutes ta sake yi for the second time, ta ƙara bashi 5 minutes sannan ta sake kira. Nan ma bai yi picking ba. Da ta yi na uku sai ta ce bari ta bar shi haka. Maybe yana busy, sai ta tura mishi text. "Salam Uncle Abdu, na kira ka amma baka kusa, da fatan dai kana lafiya." Duk calls ɗin akan idon shi suke shigowa su yanke. Ba zai sake picking call ɗinta ba kuma ba zai sake kula ta ba. Text message ɗin na shiga wayar sai ya ɗauka ya karanta. Ba abin da ya yi mishi daɗi a ciki, daidai da harafi ɗaya bai mishi daɗin karantawa ba. Ya yi deleting text ɗin sannan ya koma ya deleting ɗin number ta. Hatta call history ɗinta sai da ya goge shi, da duk wani happy moment ko happy Juma'a text ɗin da ta tura mishi sai da ya goge su. Ya yi da na sanin haɗuwa da ita tunda yake bai taɓa ko kisan mace ba bare zina. Amma yau ana tuhumar shi da lalata ɗiyar mutane daga mutunci. Abdul ya kasa faɗa wa kowa saƙon baban Jalila. Ranar throughout kasa barci saboda baƙin ciki. Amma koma menene zai nemi su Bashir a waya tunda ba state ɗaya suke ba. Mustapha yana Jos, Bashir yana Katsina, Munawwar kuma yana Kano. Dukkansu asalinsu 'yan Kano ne, aiki ne ya kai su state ɗin. Sai dai Munawwar da yake gida still shi a can yake aiki. Washe gari da safe bayan Abdulhakam ya fito daga wanka, yana fitowa wayar sai ya ɗauka ƙara saboda yana ji tana ta ringing lokacin da yake bathroom. Ya duba miss call ɗin, duk da bai haddace lambar Jalila ba ya san lambar ta ne. Ta yi mishi 5 miss call sannan ta tura mishi text ɗaya. Ya buɗe ya karanta kamar haka. "Oh, baka ɗaukar wayata Uncle Abdul, yau za a yi discharging ɗina." Yana gama karanta ya yi deleting, ya dai ce Allah ya ƙara lafiya a fili.
Sannan ya koma ya ci gaba da shirin shi. Ita kuwa Jalila tana ta jira ta ga call ɗin Abdu yana mata murna har lokacin da ya saba kiranta ya zo ya wuce. Maybe kwana 2 yana busy ne, abin da take tunani kenan. Ba a yi discharging ɗinta ba sai da yamma da daddyn ta ya zo ya biya bills aka sallame su. Suka dawo gida. Tun kamun ta bar asibitin ta kira Abdul two times amma bai yi picking ba. To fa menene yake faruwa, ta tambayi kanta. Allah dai ya sa lafiya. Bayan sun koma gida, tun kamin ta yi komai sai da ta tura wa Abdu text. "Uncle Abdu, na dawo gida yanzu." Sai yanzu ta lura duk text ɗin da take tura mishi bai taɓa bata reply ba. Kuma idan ya ga miss call ɗinta bai taɓa kiranta ba. Maybe Rahiman ta hana shi ya dinga amsa kiranta ne. Wannan kuma ya rage nata tunda ba soyayya suke yi ba. Harkar mutunci ne ya haɗa su. Jalila ta yi deciding in dai bai kira ta ba ko bai mata reply ba, to ba za ta sake kiran shi ba ita ma. Jalila ta ɗauki kwana 2 ba tare da ta nemi Abdul ba, abin kuma na ranta duk ta ƙagara ta ga call ɗin shi ya shigo wayarta. Maybe sai next week Monday idan za ta tafi school. Ta side ɗin Abdul ko yana nan yana nazari game da abin da mahaifin Jalila ya faɗa a kan shi. Bai kamata a ce ya yi concluding shi kaɗai ba, ya kamata a ce ya nemi Bashir, Munawwar ko Mustapha. Bashir wani murɗaɗɗen mutum ne, ba koyaushe yake fahimtar abu da sauri ba. Yanzu sai ya mishi Allah ya ƙara. Sai dai shi kuma Mustapha bai kai Bashir murɗewa ba, shi kuma Abdul ya san wataƙila tambayar shi zai yi. To waye aike ka? Har ma gara Munawwar, ya ɗan fi sauƙin kai. Nan da nan ya ɗauki wayar shi ya kiran lambar sa. Munawwar ya fara magana bayan ya yi picking call ɗin. "Senior man, ya dai?" Abdul ya ce, "Lafiya ƙalau, ya gida?" Cikin muryar mazaje Munawwar ya ce, "Alhamdulillahi, komai yana tafiya normal and good. Ya nan side ɗin ku fa?" Ya ce, "Da godiya, laulau. Hajjaji fa? Hope tana lafiya?" Ce, "A lafiya ƙalau." Ya ce, "Masha Allah." Munawwar ya ce, "Yaya dai? Na ji muryar ka wani iri kamar wani abu na faruwa, lafiya?" Abdul ya ce, "Ito gaskiya dai yau ba wani lafiya." Ya ce, "Me kuma ya faru? Hala wannan wawuyar da ka makale mawa ce take nema ta saka ka cikin wani hali." Ya ce, "A'a, ba ruwanta. Wata yarinya ce daban kuma." Da sauri Munawwar ya ce, "Abdul, hakan me kake nufi? Me kake nema ka zama? Wata yarinya daban fa ka ce, wato tara chicks kake yi?" Ya ce, "Haba haba, ba haka bane ba." Ya ce, "To ya ne?" Ya ce, "Yarinyar muna good time da ita a hanyar fita, kullum nake ganin da ita da sistanta, har ya kai ga na fara ba su lifts, muka zo muka saba. Mukan yi making calls da text amma ba ma chatting sosai. Ta yi laifi a gida. Aka ce to ta daina jerawa da sis ɗinta zuwa school, ta dinga tafiya ita ɗaya, ka gane ba? Shine sai jiya jiyan nan dad ɗin ta yi aiki. Wai idan na gama na turo iyayena, idan na gama lalata masa yarinyar. Maybe yana gani na ne sa'ad da nake bata lift. Maybe kuma yana zargi na ne. Kuma yarinyar kamar za ta yi hali na gari." Abdul ya yi wa saƙon baban Jamila kwaskwarima ne saboda baya so kowa ya san hakikanin abin da ya faru, tunda duk faɗin duniyar nan daga Allah sai Jalila da Khalifa sai shi suka san abin da ya faru. Munawwar ya ce, "Well, idan kaga ta maka sai ka tura, idan bata maka ba a matsayin mata sai ka yi gaba, tunda ba wai soyayya kuke yi ba. Ka jira wannan sokuwar ta ƙara karatunta ta dawo." Abdul ya ce, "Munawwar, akwai waɗansu abubuwa behind this. Babanta ya ce zai aura mata wani ne na daban, ita kuma ba ta so. Ina tausaya wa halin da za ta shiga ne nan gaba." Ya ce, "Ni har gobe shawara mai option zan dinga baka. In ta maka to, in bata maka ba to." Cikin muryar damuwa ya ce, "To Munawwar, ya zan yi da Rahima?" Ya ce, "Well, wannan kuma wani abu ne na daban. Ai za ka aure ta daga baya. Ba wai ba za ka aure ta ba, amma yarinyar da kake magana akan ta, in ka san natsatsiya ce, kai ka yi magana daga gida. A je a nema maka." Ya ce, "To zan yi tunani, idan na gama zan faɗa maka, amma please kar ka faɗa wa Musti da Bashir. Ka san su murɗaɗɗun halittu ne." Ya dariya ya ce, "To duk ranar da ka shirya sai a faɗa musu." Suka yi sallama tare da hanging up call ɗin. Shi dai Abdul bai gamsu da shawarar da Munawwar ya bashi ba, ba shi da wasu abokan shawara sai su. A wannan yanayin ko ya san Bashir da Musti ba wani fahimtar shi za su yi ba, kuma he is far from home. Da ya magana da umman shi, and baya tunanin zai iya magana da yayan shi Yusuf a yanzu. Zai yi tunani ya haɗa da abin da Munawwar ya yi suggesting. Ranar Monday ta yi, Jalila duk ta ƙosa ta ga Uncle Abdu tunda bai samu damar kiranta ba, kuma bai sake zuwa asibitin ba. Cikin sauri ta yi ta shirya har ta riga Hadiyya gama shiryawa. A daddafa ta yi breakfast ta shirya ta fito falon. Minti 10 ƙarfe 7, cikin sauri ta je ta gaishe da Momi sannan ta fita. Sai da ta jira daddyn sai ya fita sannan ta amshi kuɗi. Har ƙarfe 7 ta wuce lokacin, cikin sauri sauri ta ɗauki school bag ɗinta ta sa sandals ta bar gidan. Kamun ta tafi ta yi tunanin za ta ga Abdul a junction yana jiranta, amma bata gan shi ba. Maybe ya jira ta bai ganta ba ya wuce, tunda yanzu wajen ƙarfe 7 ma. Hakan ya sa ta ci gaba da tafiyar ta. Rabanta da ta hau motar haya da safe in za ta school har ta manta, sai dai da rana. Tana cikin tafiya kawai ta ga motar Abdul ya zo ya wuce ta. Ko bai gane ni bane ba? Ta tambayi kanta.
Abin ya bata mamaki. Anya Abdul ya gane ta? Bari dai ta yi mishi uzuri. Wataƙila bai gane ta bane ko ma bai ganta ba. Bata kawo wani abu a ranta ba, ta tafi school. Ba laifi ranar ta yi karatu akan karatunta sosai. Ta kuma rage tunanuka sosai, kuma ta daina turnuƙe fuskarta. During break Ni'ima ta zo ta zauna a gefenta, ta dawo daga school shop. Ta ajiye duk abin da ta siyo a saman desk. Ta ce, "Jalila, bismillah." Ta girgiza mata kai alamar a'a. Ta ce, "Why not?" Jalila ta ɓata fuska ta ce, "Nothing." Ni'ima ta matsa dab da ita ta ce, "Jalila, idan na yi miki laifi ne ki yafe min, kin ji? Ramadan yana tahowa." Ta ce, "Baki min komai ba." Ta ce, "To me yasa kika daina magana da ni? Ba tare muke yin breakfast ba, amma yanzu mun daina. Idan na kira ki baki picking, in na yi sending miki text baki replying, idan na miki magana baki son amsawa. Unlike before, tare muke yin komai. Idan abu ne ya dame ki kina faɗa min, but now, haba, maybe you are starting to hate me." Ta faɗa tare da ɗan matsawa gefe. Jalila ta riƙo hannunta ta ce, "Never. Ba haka bane ba, ban tsane ki ba Ni'ima. Ke ma kin sani ba zan taɓa tsanar ki ba, ki ma cire wannan tunanin a ranki." Ta ce, "Then if not, me yasa kika guje min?" Ta sunkuyar da kanta, ba ta son ta faɗa ma kowa abin da ya faru. Abin kunya ne a ganinta, idan wani ya yarda ba bin Khalifa ta yi ba, wani ba zai taɓa yarda ba. Tunda kowa ya san ta nuna mishi so, ta yi mishi makahon so. Ko me ya ce ta yi tana yi, haka zalika ko me ya ce ta bari tana bari. Wanda sau tari a gidansu akan hana ta amma ta ƙi hannuwa. Kamar yawan surutun ta da tana da jarababben surutu. Ba yadda Momi ba ta yi da ita ta rage surutu ba da faɗa da masifa, amma ta ƙi bari. Khalifa kuwa na hana ta ta hannu, shi yasa wasu za su iya tunanin bin shi ta yi. Ta ce, "Ba za ki SS3 ba?" Ta girgiza kai alamar i. Ta ce, "To na miki alƙawarin zan faɗa miki abin da ke faruwa, amma sai mun shiga SS3 ko kuma idan mun gama." Ni'ima ta ce, "To shikenan, amma please ki daina gaba da ni." Jalila ta yi murmushi ta ce, "To shikenan." Daga nan kuma sai suka fara hira, amma not as before. Jalila har yanzu bata dawo normal ba, dan akwai abubuwa masu faruwa yanzu da nan gaba. Bayan school hours, Jalila ta dawo gida tana ta azarbaɓi, ta ɗauki wayarta ta kunna. Shine abin da ta fara yi da ta shiga gidan. Ko sandals ɗinta bata cire ba, bare socks ko uniform. Duk a tunaninta za ta ga text message ɗin Abdul yana mai sanar da ita dalilin da yasa ya ganta ya ƙi ɗaukar ta ɗazu da safe. Amma ko text ɗin MTN bai shigo mata ba bare na wani. Ta yi tsaki ta tambayi kanta, "To me yasa ma na damu da shi ne? Ni da ba da lafiya, ai ma kamata a ce ya zo har gida ya duba ni. Kar Allah ya sa idan ya gani ya sake yi min magana bare ɗauka na." Ta kashe wayar ta jifa da ita kan gado, sannan ta koma ta fara yin abubuwan da za ta yi. Kullum tunaninta wanda Daddy ya ce zai aura mata, gashi ya ce ba zai haɗa ta da ɗan arziki ba. Ita abin da ya fi damunta kenan. Kuma ya ce nan ba da daɗewa ba. Ba ta tunanin zai bar ta ta kammala secondary school. Washe gari Jalila ta sa a ranta ma ba za ta ga Abdul ba, amma kuma sai ta yi mamaki ta sake ganin shi. Kuma ya wuce ba tare da ya mata ko horn ba. Abin ya ɗaure mata kai, ko dai zai tura mishi text ne? Maybe na yi wani abu ne ban sani ba. Allah ya hana, ba text ɗin da zan tura mishi. To me yasa ma na damu da shi ne? Ta faɗa a sarari tana cewa, Allah dai ya kyauta. The following day ma ta sake ganin shi. Ta tabbatar yana ganin ta, ko ma menene shi ta shafa ba ita ba. Da har zai iya ganin ta ya wuce ta ba tare da ya yi mata ko horn ba. Shi yasa mutane suka zama abin rashin yardar ta. Ranar Abdul ya kasa sukuni a wurin aiki. Baya jin daɗin yadda yake treating ɗin Jalila. Bata san laifin da ta yi masa ba, shi kuma bai sanar da ita abin da ya faru ba. Amma kuma ai ba laifinta ba ne, mahaifinta ne ya ɓata mashi rai. Ya yi concluding a zai ɗauke ta gobe idan ya ganta a hanya. Yana ta ƙoƙarin ganin ya san yadda zai yi da shawarwarin da Munawwar ya bashi. For sure baya jin daɗin hakan. Amma in Allah ya yarda zai kawo ƙarshen hakan. Kamin Bashir ya yi mishi dariya. Ita kuwa Jalila tana ta ƙoƙarin cire kowa a ranta, musamman Khalifa. Ta so shi sosai a rayuwa, yanzu kuma gashi za ta rasa shi. Kullum sai ta roƙi Allah ya cire mata son Khalifa, sallah biyar addu'a biyar. Har yanzu Momi, Abdal, Daddy, Hadiya da Yasin ba su kula ta sosai, har da Murayyan. Dama shi tun asali ba wani maganar kirki suke yi ba, sai dai ta yi ta buga sha'anin rayuwarta ita ɗaya, babu abokin magana ko na shawara. Dama Abdul ne, kuma shi ma yanzu ya daina ko magana da ita. Ko ya fara yarda da abin da su Momi suke tunani a kaina ne? Ta tambayi kanta. The next day, Jalila ta shirya da wurwuri za ta tafi school, amma sai da Daddy ya ɓata mata lokaci, duk da haka kuma ta riga Hadiya fita gida. Tana ta tafiyar ta a natse, fuskar ta ba yabo ba fallasa. Bata wani tafiya mai nisa ba zuwa highway ta ji horn.
Na farko dai bata waiga ba, sai da motar ta zo daidai inda take tafiya aka sake mata hon. Abdul ne ta waiga ta kalli motar. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.